Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. يا رسول الله يا متاني الدنيا gaba ɗaya kace musu yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum, mala'ikan mutuwa Isra'ilu yatawaffakum shi ke kashe ku, allazi wukila bikum wanda aka mai da shi wakili akan ɗaukar rayukanku, thumma ila rabbikum turja'un, bayan kun mutu shikenan sai ku koma ga Allah. Ubangiji yana ce Allah yastahi min mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku yadda yake zaɓen manzanni a cikin mutane. Su manzannin mala'iku kowa da abin da aka sa shi. Akwai wannan zi'atin gharqan, wannan shiqati nashtan, as-sabiati safan, fas-sabiqati sabqan, fal mudabbirati amran. Akwai al-mursalati urfan, fal asifati asfan, wan nashidati nashran, fal fariqati farqan, fal mulkiyati zikran. Ko waɗanne mala'iku da abin da aka sa su. Ɓangaren wahayi da ilimi jikada zuwa ga annabawa Jibrilu. Ɓangaren amfanin damana, ruwan da za a zuba a shekara da ƙwayoyin da za a fitar a shekara, wato ɓangaren Mika'ilu. Israfilu kuma an sa shi ne wajen busa ƙaho. Azra'ilu kuma an wakkala shi wajen matar da mutane. Idan an ji wannan, a nan an ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum, mala'ikan mutuwan nan wanda aka wakilta ku, aka wakilta shi akan ɗaukar rayukan ku shine yake kashe ku. Zaka ji a wani wuri ce sun tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun, wato manzanninmu in kwana ya ƙare su ne za su zo su kashe mutum, ba sa takaitawa in an umurce su. Manzanninmu mala'ikun kenan har yanzu. A wani wuri zaka ji an ce Allah ya tawaffa lanfusa hina mautiha, Allah ke kashe mutane in kwanansu ya ƙare, kamar yadda aka ce Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum, kamar yadda ke cikin Alqur'ani huwa allazi huwa yumit, Allah shi ke rayawa, Allah shi ke kashewa. Akwai zaka ji wa qatala Dawudu Jaluta, Dawudu ya kashe Jaluta. Zaka ji a wani wuri man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam, duk wanda ya kashe mu'mini da gangan sakamakon sa wuta. To wannan maganganu ana iya tara su gaba ɗaya. Idan wani mutum ya kashe wani mutum ko a cikin kuskure ko a cikin ganganci, wannan mutumin shi za a masa hukunci ya kashe mutum, sai a duba a gani kuskure ne ko ganganci ne. In kuskure ne a yi masa hukuncin kuskure yana rubuce, in ganganci ne masa hukuncin ganganci yana rubuce, wannan kenan. Amma shi wanda ya kashe mutumin nan idan ya gama dukansa ko ya gama harbinsa ko ya gama fasa masa kai, to sai mala'ikun mutuwa maza su zo su jawo ransa su kawo kusa da makogoro, sai Azra'ilu ya ɗauka, in ya ja sai kuma Allah ya kashe. Duk da Allah ne mai yi. To amma za a rubuta wannan shine ya kashe shi, ba za a ce mala'iku ne suka kashe shi ko Azra'il ne ya kashe shi ko Allah ne ya kashe shi, amma duk dai hakan ake yi. Idan kwanan mutum ya ƙare, sai mala'iku su zo su janye dukkan ran mutum, su cire shi daga jikin jikin mutum, domin rai yana da baibaye ne a cikin jikin mutum yadda ba wanda zai iya gane yadda abin yake sai Allah.
Gaskiya ne, duk wanda aka fasa masa kai rugu-rugu kwanansa ya ƙare ya mutu. Amma don menene maciji yakan ciji mutum a yatsa kafa ya mutu, ga kuma mutuwa tana ka wajen kwanya? Don me maciji in ya ciji mutum a yatsarsa ta kafa ya mutu? To ashe ran yana da baibai ne a jikin gaba ɗaya, duk ta inda aka taɓa shi in na fita ne zai fita. Amma dai a ka nan kan wato ba shakka nan kamar da hedkwatan jiki duk gaba ke ɗaya na ka, duk hedkwatan jikin mutum yana ka. Idan mutum magana yake yi ma, wato turo muryar da wurin muryar yana ka. Idan mutum ji yake yi ne ma jin yana ka, in gani ne ma ganin yana ka. Motsin hannun mutum, mutum ba zai motsa ba sai kwanyar da take wannan wurin ta motsar. Kafar mutum ba zai iya motsar da ita ba sai kwanyar ta motsar. Idan mutum zai wani abu sai haɗe sai jefa masa, kan mutum zai miƙa hannu ya kama wani abu wanda ya gani yana so, to sai maza kwanya in ta gani sai ta jefo magana cikin zuciya, zuciya ta sake koma mun ga abu kaza yaya mu ɗauka, to sai amsa ta zo daga kwanya wajen zuciya a ɗauka. In amsa ta zo daga zuciya kar a ɗauka, ba za a ɗauka ba. In ko an ga abin yaya abin nan abin tsoro ne, nan da nan cikin abin da bai kai rabin sakan ba an yi duk an gama aikan, kamar ya fi lantarki sauri. To duk abin a kaya yake, komai na jikin mutum yana cikin kwakwalwarsa ne. Kwakwalwa ita kuma tana da hanyoyi na kwanya, su suke yaɗe a jikin jikin mutum, kuma jini yana daga ciki, shi kuma shi ke gudanar da rayuwar da ikon Allah. Idan jini ya tsaya to shi rayuwa sai ta tsaya gaba ɗaya, domin jinin shine abin hawansa wanda yake gudu a kansa. Da an ya tsaya ne to shi kenan sai rayuwa ta fita, ko kuma ya bushe ya daskare shi kenan sai ta fita. Wannan yana nuna mutane ikon Allah. Shi wannan mala'ika mai kashe mutane, wata Jibril ya tambaye shi, yace Azra'ilu kai ne mai kashe mutane, ko ya mutu kai ka kashe shi? Yace gaskiya ne, kowane gida a duk duniya kullum sai na je sau biyu, kowane gida in ga akwai wanda kwanansa ya kare ko babu, in zo sau biyu kullum. Kowane gida a duk duniya sai na je sau biyu na duba in gani akwai wanda kwanansa ya kare ko babu. Yace to in an yi annoba kan mutum 10,000 za su mutu, ya za ka yi? Yace ai ni duniyar a wurina kamar dai faranti ne a gaban mutum da abu a cikin farantin, duk wanda ka ga dama sai ka sa kawai ka ɗauka. Duk duniyar gaba ke ɗin mutanen kamar a faranti suke a hannu a gabana, sai an ce in ɗauka sai in ɗauka. Cewa yana ziyarta ɗin ya duba da idon sai yake duba, ba wai yawo yake yi a gidajen mutane ba, dubawa yake yi. In kwana ya ƙare sai ɗauka, kamar faranti ne a gaban sa yake, kamar abu ne aka zo a gaban ka a faranti yana gaban ka yana hannunka. A wani wuri wani hadisi kamar yana tsakanin cinyoyinka, da kwana ya ƙare sai ya ɗauka kawai, babu ba sakaci. In mala'iku abokan aikinsa sai su ja rai ɗin su fidda shi su kawo shi wajen makogoro. Idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun. To zaka ji numfashi ya canja na kar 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 kar, to shi kenan, to babban zai ɗauka kenan. Shi ko in ya zo ya fitar sai kuma Allah ya kashe. Allah ne ya kashe, mala'ikan mutuwa ne Azra'ilu ya kashe, mala'iku ne suka kashe, wanda ya duka shi ma shi ya kashe, amma Allah ne na gaskiya dai Allah ne. In Allah bai kashe duk ba za su iya kashe mutum ba, sai Allah ya kashe. Da mala'ikan mutuwa haka yake ɗaukar mutane ba ciwo, sai zagi ya masa yawa kawai, lafiya lau mutum ya mutu kwana ya ƙare, lafiya lau, sai zagi mutane suna ta zagin sa, sai ya ƙara wajen Allah. Allah ce to zan taimake ka, zan tura ciwo, zan tura ciwo, ciwo ya zo ya kama mutum, sannan ka zo kai ka ɗauka gaba ki ɗaya. To daga nan sai ya ɗan huta, sai ciwo ya riƙa ɗaukan laifin, ciwon kaza ne ya kashe shi, ciwon kaza ne ya kashe shi, accident ne ya kashe shi. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. To mala'ikan mutuwa kullun yana ɗaukan mutuwa, sai yana ɗaukar rai dukkan ƴan adam su ƙare, dukkan aljanu su ƙare, dukkan shaidanu su ƙare, dukkan mala'iku su ƙare, har ma waɗanda za su ɗan saura daga baɗin su ma duk gaba ki su ƙare. Sai Allah ya tambaye shi ce ka je ka duba akwai wanda ya saura wa mai rai wanda za ka ɗauka? Je ya wada ya Allah Ubangiji na, Ba wanda ya saura bare sai da bawanka mai raunin nan Azra'ilu, shi kadai ya saura yau. Ba kowa, ba kowa daga sai ni bawanka mai rauni kadai na saura. Ita to bawa na Izra'ilu, ka isa ka idda aika, ka kashe mini annabawa na, ka kashe mini waliyaina, ka kashe mini bayina, kai ne ka saura. Ce to Allah ka ji tausayi na, kai min da sauƙi. Allah ka ji tausayi na, kai min da sauƙi. Eh to shikenan, je ka kwanta tsakanin wuta da aljanna, ka sa hannunka na dama ƙarƙashin kumatunka na dama ka kwanta. Ya je ya kwanta, ya sa hannunsa na dama a ƙarƙashin kumatunsa na dama, shikenan sai Allah ya cire ransa a hankali, shi ma mutuwa ta ƙare kenan. Wannan shine ƙarshen mutuwa. Sai surar mutuwan, surarta wato hoton mutuwar, ba mala'ikan ba. Kamar yadda ka san mutum yanzu akwai nafsu, akwai kalbu, akwai aqlu, akwai ruhu, akwai sirru, amma mutum ɗaya ne kuma kowanne daban. To sai hotonsa sai ya zama kamar wani abu kamar rago, sai a ji a yanka shi a nuna mutanen wuta da mutanen shi kenan. Yau fa mutuwa ta mutu, mutuwa ta ƙare. Yau fa an kun ga an yanka mutuwa, to mutuwa ta mutu, mutuwa ta ƙare. Ku yan aljanna shikenan ba mutuwa, ku zauna har abada, Allah ya sa da mu a ciki. Ko kuma yan wuta mutuwa ta mutu, shikenan ku zauna a wuta har abada, ba sauran mutuwa, Allah ya kiyaye mu. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Daga baya kuma sai a dawo da ku wajen Allah saboda hisabi. Shi mutuwa, ita mutuwa kamar yadda ka san saban maciji, maciji sabarsa shine gawar mutum. Maciji ka san in yayi saba zai zubar da saban ne kamar yana ciki, amma shi ya tafi wani wuri, amma ga sabarsa komai da komai nasa yana nan. To haka idan mutum ya mutu, sabarsa za a zuba a cikin kabari, wato tsohon buhunsa, buhun da aka kunsa wannan mutumin a ciki, to an juya mutumin ya tafi, an canja masa sabon buhu irin na barzahu. Yanzu wannan buhun ya zama empty, sai a zuba shi a cikin kabari. Da za ka tona kabari sai ka tadda kawai ya rube ya lalace, amma shi wancan mutum yana wani wuri ana bashi ni'ima ko ana bashi azaba. Allah ya kiyaye. Ba za a gan shi ba. Kamar yadda misalin da muka yi kwanan baya cewa in ka shuka masara ko gero ko dawa, lokacin da suka kumbura suka fashe, Allah ya miƙo maka kwanson masara, ka ce ga masararka, ban yi komai da ita ba, amma tun da kace kana neman masara a wurina zan baka masara ba ma guda ɗaya ba, na baka 700 ko kuma fiye. To sai nuno maka kwanson abin da ka shuka din, gagawar masarar ko gagawar dawar, gagawan geron, kuma ka jira ni sai lokaci ya zan fito maka da ƙwayoyin masarar da ƙwayoyin dawan, ba yanzu ba. To a lokacin da ganyen na ya tsiro yana kaba, kamun ya yi gaba, masarar ko geron ko dawan suna nan a wurin Allah, ba sa gona, ba sa wurin kowa, suna wurin Allah, suna barzaku kenan. To idan mutum ya mutu haka zai zama, ga tsohon buhunsa yana bunne a kabari, tsabarsa kuma an ji an sake masa sabon buhu an kai shi wani wuri, ana kiran wani wurin barzaku, ba zai tashi ba sai ranar tashin kiyama. To haka an koma ga Allah kenan, shine ilaina turja'una, kun koma wajen Allah a mai da kowa kan aikinsa. Wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Wanda ya ji maganar annabawa ya aikata aiki mai kyau, to ya koma makoma mai kyau kenan. Yadda ka san idan mutum an haife shi yana dan ƙarami ne har ya girma, ya zama ya ji daɗi fiye da yadda yake a cikin uwarsa, bai ma san inda yake ba lokacin, balle ya ji wani daɗi. To haka idan mutum ya mutu ya sake wani sabon zango fiye da wanda ya bari, fiye da duniyar da ka bari. Kamar yadda ka san duniya ta fi cikin uwa faɗi, to haka in ka je lahira in ta yi kyau ta fi duniya faɗi, ta fi duniya kyau, ta fi duniya daɗi. Kamun aje aljanna, in aje aljanna kuma aljanna ta fi kabarin da aka ajiye ka daɗi, kullun daɗi ne. To amma in ya ɓaci to abin ba kyau, Allah ya kiyaye. Thumma ila rabbikum turja'un.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا، ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Wa لو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. يا رسول الله، ولو ترى da za ka ga izil mujrimuna lokacin da miyagu masu laifi nakisu ru'usihim sun sunkuyar da kansu a wurin Allah, ba za su iya ɗaga kansu ba balle su ga Allah, ba za su gan shi ba. Summa innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna, sun sunkuyar da kai. Abin da yasa suka sunkuyar da kai, dama ai a sunkuyen suke. An nemi su ɗaga kai su tafi wajen Allah a duniya, sun sunkuyar da kai wajen duniya, sun yi ƙasa. Saboda haka yau ɗin ma in an tashi ƙasan za su duba, suna duban ƙasa. Nakisu ru'usihim inda rabbihim, a wurin Allah ubangijinsu, suna kiran Allah da sunan tausayi ko zai tausaya musu. Ba su ce Allahu ba ko Almaliku ko Alqahharu ko Aljabbar, a'a, Rabbu da Rabbu suka kira shi don waye ji tausayin su da yake sunan tausayi ne. Inda rabbihim suna ce rabbana, ya Ubangijinmu, absarna wa sami'na, yanzu kan Ubangiji duk abin da aka malamai suka gaya mana mun gani da idonmu, dama sun ce mana za a yi tashin kiyama, gashi yanzu mun gani mun tabbata. Kuma duk abin da ake yi mun ji mun tabbata, ga rurin wuta nan, ga yadda take ƙugi tana ce a bata, a bata, ana ce ta dakata sai an yi hisabi. Mun ji mun gani. Farji'ina na'mal salihan, Allah ka mai da mu duniya za mu aikata aiki mai kyau, ba za mu sake yin laifi ba ya Allah Ubangiji. Idan sun faɗi haka, Allah ya gaya mana dama a cikin suratul Amin, ina ce walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakazibun. In sun yi kuka sai ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin. Bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakazibun. Sai zai Ubangiji yanzu kan ka mai da mu duniya, mun ga gaskiya da idonmu, mun ji gaskiya da kunnenmu, a mai da mu duniya za mu aikata aiki mai kyau. Allah ce ƙarya suke yi, ko an mai da su duniya yadda suke a duniya ta farko haka za su zama, ba za a mai da su ba. Kamar da yadda mutum kafiri ko mutum mugu idan an haɗa shi da rashin lafiya za ka ce wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Amma kamar ya wa'azantu ya zama na Allah, baya ambaton kowa sai Allah a wannan lokaci. Amma da ya samu lafiya, in mai zuwa gidajen giya ne, in lafiyar ta dawo can zai koma. In mai zuwa gidan matan banza ne, in ya samu lafiya can zai koma. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu kenan. Ko da an yi gargaɗin, an nuna sun ji sun gani din, aka ji tausayin su aka mai da su, to sai sun yi abin da aka hana su din, babu maganin komawa. Wa min wara'ihim barzakhun, ina ma za a koma? Ai duniya kuka fito, kuka zo barzakhu, kuka iso lahira yanzu. Ai gada ce dama tsakanin duniya da lahira ita barzakhu. An ɗauke gada, mai mota ya riga ya wuto, an ɗauke gada ya ce a bashi ya koma, ta ina zai koma? Barzakhu ne dama tsakanin duniya da lahira, an ɗauke wannan gadar, ina za a koma? Ko ba wurin komawa. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakazibun. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan, Allah ka mai da mu duniya za mu aikata aiki mai kyau, inna muqinun. Yanzu kan mun tabbata yaqini, mun ga gaskiya, tashin kiyama gaskiya ne, sakamakon aiki mai kyau gaskiya ne, sakamakon mummunan aiki gaskiya ne, mun ji mun gani, a mai da mu duniya yanzu kan mu wa'azantu. To dama an ce ku yi imani, idan an ce mutum ya imani da gaibu, ai dama abin da bai gani ba ne zai imani da shi. Idan ka gani kam ai ba maganan imani. Yanzu cikin su wane ne za a buɗa masa wata ƙatuwar rijiya tana cin wuta bal bal bal, a ce masa kar ka shiga, ya ce na shiga din, ya zo ya faɗa a ciki, yana ganin wutar zai yadda? Ba wanda zai yadda. A cikin su akwai wanda za a ƙera masa mace ta ƙarfe, a sa ta, a yi mata kowane irin halitta mai kyau a jikinta, amma a ƙarfance, a kai ta wuta ta yi jawur, a shimfiɗe ta ce bismillah zo ka kwanta a kanta. Wa zai kwanta? Ba zai iya ba, saboda sun gani da idon su ai. To dama ai imanu bil ghaibi, mu musulmi mun yi imani da abin da mu gani ba ne, mun yi imani da lahira gaskiya ne, mun yi imani a mutu a tashi gaskiya ne, mun yi imani aljanna gaskiya ne, mun yi imani wuta gaskiya ne, mun yi imani manzanni sun ce Allah ya aiko su a gaibu ne, mun yarda gaskiya ne. Wannan shine imani. Amma kai sai ka je ka gano tukuna, to ka je ka gano din, to ina wurin komawa?
Ba wurin komawa. Saboda haka tun daga duniya nan ya kamata mutane mu tsaya mu gyara zuciyoyinmu, mu gyara halayenmu, mu gyara maganganunmu, mu gyara aikinmu tun ranan nan bata zo ba. In fa ta riga ta zo, magana ta kare, ba sauran wurin komawa, ba za a barka ka gyara ba. Ko numfashi ɗaya ka nema don ka faɗi la ilaha illallah guda ɗaya ƙari, ba za a baka ba. Idza jaa ajalun la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Saboda haka tun ana da rai da lafiya ai ƙoƙari a shirya wannan mutuwa babban babban rana ɗin nan. ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني، ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هديها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Sai Allah ya gaya musu cewa kafircin da kuka yi a duniya ma ai ba gagara na kuka yi ba, ni dai mai aikata yadda na ga dama ne, da tun daga duniya na ga dama da na shiryar da ku. To yanzu kuma abin da zai hana ba zan shigar da ku aljanna ba, don ba zan yi ƙarya ba, na hana ƙarya. Tun daga can duniya lokacin da Iblis yake cewa zai ɓadda ɗan adam, lalle sai ya ɓadda wasu daga la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Da Ubangiji ya masa magana bayan ya la'ance shi ɗin nan, ya ce tunda Allah ya la'ance shi, shi ko zai ɓadda ƴaƴan Adamu ɗin, sai ya samu abokan tafiya wuta, sai dai zaɓaɓɓun bayin Allah. Allah ce dole ka fitar min da zaɓaɓɓun bayina, illa ibadaka min mukhlasin. Allah ce qala fal haqqa wal haqqa aqul la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Dole ka ware mini annabawa na da waliyai na da bayina salihai, baka da iko akan su. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Baka da iko akan bayina salihai. To amma na riga na ce to ni ko duk wanda ya yarda ya bi ka zan bar ku tare ku tafi in cika wuta da ku, da ku ɗan adam kafirai fajirai da shaidanu da aljannu, zan cika wuta da ku. To yanzu in kuna kafirai kuka rayu kuna kafirai, kuma na riga na alƙawari kafirai duk zan cika wuta da su. In kun zo yanzu na kuna kira na in ji tausayin ku, in ji tausayin ku, rabbana absarna wa samina farjina na wa salihan, idan na sa ku aljanna ai ban faɗi gaskiya ba kenan, abin da na faɗa din bai ya zama gaskiya ba kenan, alƙawarin da na yi kuma bai ya tashi kenan, saboda haka za ku tafi wuta. Subhanallah, Allah kiyaye mu. Kamar yadda dai aka yi misali jiya, su mutanen da ake ganin su iri uku, wanda ba a ganin su iri uku, wanda ba ake ganin su kashi ɗaya na tare da Allah, su ne annaba ma'asumai, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Kashi wanda ba a ganin su su ne mala'iku abokan zaman waɗannan, su ma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Sai kuma na ƙasa wanda yake akwai mutanen kirki akwai mutanen banza, wa inna minna salihuna minna duna zalik. To aljanu akwai mutanen banza a cikin su, akwai mutanen kirki, akwai musulmi, akwai kafirai. To mu ma mutane nan ƙasa da annabawa din akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai kafirai, akwai musulmi, duk muna tare a duniya ɗaya. Waɗannan ana ganin su, aljanu ko ba a ganin su. Inna waraykum wa qabilu min haythu la tarawnahum. Kamar an koma ƙasa, yankin ƙasa gaba ɗaya, in wato ƙasa da gaskiyar da na faɗi jiya na munafukai, to ƙasa da su can da masu jikin da marasa jikin duk ƴan wuta ne, domin daga kafirai sai shedanu, su ba a ganin su shedanu, kafirai ana ganin su, yadda mu ana ganin mu, aljanu ba a ganin su, yadda annaba ana ganin su, mala'iku ba a ganin su. To ko waɗanne da irin abokan zaman su, waɗannan gabaki ɗaya mutanen Allah ne, annaba da mala'iku kenan, suna fadan Allah, suna jiran umarni. Mu ku ga mu nan waɗansu mutanen kirki, waɗansu ba haka ba. Aljanu da suke tare da mu wanda ba ma ganin su kamar mala'ikun can, su ma wasu mutanen kirki, wasu mutanen banza. Amma yan koma wajen kafirai, to can ka duk gabaki ɗaya shaidanu ne, kafirai masu jiki Da kafirai marasa jiki su ne shedanu, dukkan su da su ne Allah zai cika wuta din. La'amla anna jahannam minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah zai cika wutarsa da mabiya shedan, ko na mutane ne ko na aljanu ne, su kan gaba ɗaya. Ba wai min aljinnati wan nasi ajma'in din, a la'amla anna jahannam minka wa mimman tabi'aka, su ne aka hada su a can. Da cikin waɗanda suka bi kan ne ajma'ina, ba daga mutane ne ajma'ina ba.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعلمون.
Ta'malun.
بما كنتم تعملون.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. Ubangiji yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana faɗa mana da suka ce rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun walau shina la'atina kullu nafsin hudiha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama minka la'amla anna jahannama minkum ajma'in fazuqu ma nasitum liqa'a yawmikum hadha. Kafirai mutane da kafirai aljanna, kafirai mutane da kafirai aljannu, fazuqu yanzu kan fa sai ku ɗanɗana, sai ku ɗanɗana bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Dama wallazina kafaru bi ayati llahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati. Tunda kun kafircewa tashin kiyama, kun kafircewa gamuwa da Allah, kun mai da shi ma abin da kaman ba ku san shi ba, kaman kun manta da shi. To tunda kuka mance za a yi tashin kiyama, za a gamu da Allah, gashi yanzu kun gamu da tashin kiyamar kuma kun gamu da azabar da kuka aikata. To yanzu kan babu maganar komawa duniya. Fazuku sai ku ɗanɗana bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, saboda abin da kuka mance kuka bar aiki da gamuwarku da Allah ko gamuwarku da aikinku na wannan rana. Fazuku ku ɗanɗana azabar khuldi, azaban dawwama. Ba wai ɗanɗanawa kaɗai su ɗanɗana su fito ba ne, a azaba ce ta dawwama har abada, ya kuntum ta'maluna, saboda mugun aikin da kuka aikata.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Iyakan waɗanda suka yi imani, iyaka waɗanda suka yi imani da ayoyinmu su ne waɗannan idza zukiru biha, in aka tuna musu ayoyin Allah. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim. Wato muminai wanda suka yi imani, idan an karanta musu, in an tuna musu ayoyin Allah, haka nan na manyan rubutu sama da ƙasa, kudu da arewa, rani da damuna, dare da rana, wata da rana da taurari da kowane abu, in an nuna musu waɗannan ayoyi, dama Allah ce su duba ko ina har jikinsu su gane ikon Allah. To idan sun duba sun gane ikon Allah, sun yi imani da shi, sannan ko in an karanta musu ayoyin karantawa kuma ba na kallo ba, na karantawa, idza zikiru, in an karanta musu, wa za tu laɗarim ayatu, in an sake karanta musu ayoyi, zadatuhum imanan, abin da aka karanta musu nan sai ya ƙara musu imani akan abin da suka gani na kudu da arewa, gabar da yamma, sama da ƙasa da jikinsu. Abin da aka karanta sai ya ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sai ga sun ga ba wani abin dogara da shi sai Allah. Allah shi kadai ne abin dogara. In sun gane haka sai su bar da komai su koma ga Allah. Allazina yuqimuna salata, halin su suna tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ba da zakka, suna ba da taimako. Wa'annan su ne Halayen waɗanda suka yi imani da ayoyin Allah, amma banda waɗanda aka faɗa mana wa za su alaihi, in an karanta masa ayoyin Allah walle mustakbiran ka Allah yasmaha ka anna fi uzni waqra. Da an karanta masa ayoyin Allah juya baya kamar ba Allah ne yake masa magana ba, kamar an toshe kunnensa ne da wani abu mai nauyi, sai ka ce ba Allah yake magana ba. To irin waɗannan su ne za a sa su cikin wannan wuta, banda mutanen da in sun dubi sama, sun dubi ƙasa, sun dubi kudu, sun dubi arewa, sun dubi jikinsu, su gane ikon Allah, in an karanta musu ayoyin Allah ya ƙara musu imani, to su kam ga yadda suke. Idza zukiru biha, idan an karanta musu ayoyin Allah, an tuna musu Allah, kharrun, ba sa yin girman kai kamar waɗancan walle mustakbiran ɗin. Wancan girman kai ne, sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqqi wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila rushd la yattakhidhu sabila wa yaraw sabila ghayyi yattakhidhu sabila. To wa'annan saboda girman kansu ne yasa suke kin ayoyin Allah, suke kafircewa Allah. In an karanta musu aya kamar an toshe kunnen su ba sa ji. Amma waɗannan da an tuna musu Allah, an tuna musu ayoyin Allah, sai su faɗi suna wa Allah sujjada, ba sa nuna girman kai su muminai.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Bayan an karanta musu ayoyin Allah, sun ji tsoron Allah, sun faɗi suna masu tasbihi wa Allah, suna masu godiyan Allah, suna sujada. Tatajafa junubuhum anil madaji, mutane ne wanda masu tashi daga shimfiɗarsu su ta yin ƙiyamun laili da daddare. Tatajafe wato junubuhum, haƙarƙarinsu, tatajafe tana yin jafa'i wa shimfiɗa, wato ga shimfiɗa mai kyau amma haƙarƙari sai mai da jafa'i wa shimfiɗar ya komo yana sallah a ƙasa. To sun rabu da wurin kwanciyarsu, sun dawo suna ta sallah, dare ya yi kowa yana kwance yana hutawa, su ko sun rabu da shimfiɗarsu, sun kau da jikinsu daga shimfiɗarsu, sun komo suna sallah da daddare. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. To wannan Allah da yake mai yalwar rahama ne, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jannati ghurfatan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha la yadkhuluha illa man at'ama ta'ama wa afsha salama wa salla fa an-nasu niyam. Ba wanda zai shiga wannan irin aljanna sai mutumin da yake ta ciyar da miskinai abinci, sai mutumin da yake gaida mutane, salamu alaikum, salamu alaikum, yawan gaida mutane, kowa tsakaninsa da murmushi da gaida mutane, sai kuma wanda yake sallah mutane suna bacci. To sai wani da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya mutumin da ba iya yin qiyamul laili fa? Ce, to ai lokacin da kake sallah da asuba ai kafirai suna bacci, lokacin sallar isha ai kafirai suna bacci. Kaga har irin mu ragwaye an shigar da mu kenan a cikin wanda in baka samu tashi da daddaren ma kayi qiyamul laili ba, shikenan. Tsakanin magariba an ce akwai wasu sahabbai idan an yi sallar magariba sai su zauna suna hira har lokacin isha'i, waɗansu kuma su yi ta sallah, su yi ta sallah kamun sallar isha lokacin isha'i ya zo. To an ce su aka yaba da wannan irin aya, amma dai ayar gamammiya ce, ta fi magana da wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Masu barin gadajensu da katifunsu suna yin qiyamul laili su aka yaba. In kuma da yake Allah mai yalwar rahama ne, in kai sallan isha'in ka sami dan nafilan da kai komi kankantarsa, to har sai Allah ya sa a rubuta maka kayi qiyamul laili din kenan, saboda kana da niyyan kai baka samu dama ba, amma kayi gwargwadon yadda ka samu. Daga yin sallar magariba kayi nafilfili, daga yin sallar isha'i kayi nafilfili. To ko da da daddare baka samu ka tashi kayi nafila ba, kana daga cikin waɗannan tatajafe junubuhum anil madaji din. Domin kowa in yayi sallan magariba, yayi sallan farilla, zai koma ne kwanta yana jiran sallan isha'i. Kaga bai raba jikinsa, bai raba haƙarƙarinsa da shimfiɗa ba kenan. Wani ko da yayi sallan farilla ta isha'i Ba zai yi wani waɗansu nafilfili sai ya kwanta, kaga bai raba jikinsa da shimfiɗar ba kenan. Haka kuma wani na bai tashi ya je masallaci ba, daga ya tashi daga ɗakinsa ya yi sallah sai ya kwanta, bai je sallan jam'i ba, shi ma wannan bai raba haƙarƙarinsa da shimfiɗa ɗin ba kenan. To saboda haka ai ta ƙoƙari dai, manzo Allah ya dubi ɗan uwan matarsa, sahabinsa, ɗan sahabinsa Abdullahi ɗan Umaru. Annabi ce wannan Abdullahi yana daga cikin mutanen kirki daga cikin al'umman nan. Abdullahi dan Umar daga cikin mutanen kirki cikin al'umman nan, sai dai ba ya sallan dare. Yace daga rannan ban daina sallan dare ba, tun daga rannan da annabi ce ni mutumin kirki ne cikin wannan al'umma, sai dai ba na yin sallan dare. To daga rannan ba na barin sallan dare. Saboda haka ana son dai mutum ya zama, Ubangiji yakan kwadaitar da mu, ya kwadaitar da mutane shiga ɗariƙun waliyai, amma ce ba dole ba. Yace wazkuru ma rabbika bukratan wa asila, ka ambaci sunan Ubangijinka safe da yamma. Wa min al-layli fasjud lahu, in dare ya kuma kai qiyamul layli, wa sabbihu laylan tawila, musamman dare irin na hunturu mai tsawon nan, kai ta tasbihi, kai ta sallah, kai talla. Inna haula yuhibbuna al-ajilata wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Duk waɗanda su karɓi wannan umurni ba na karɓan ɗariƙun zikiri da yin qiyamul layli da daddare, abin da ya hana su, yuhibbuna al-ajilata, suna son duniya ne, son duniya ne kawai hana su. Za ga mutane suna mitin da daddare tun daga cin abincin isha'i har ƙarfe 3, har 3:30 suna mitin, amma ba za su yi nafila qiyamul layli ba, amma suna yin mitin akan abin da ya shafe su, ko na siyasa, ko na security, ko na wani abu. Za su awa 8 suna mitin da daddare, amma ba samu an yi qiyamul layli ba, saboda yuhibbuna al-ajilata wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Sun bar wata rana mai wuya, mai wahala, mai nauyi, mai ruwa irin wannan rana ta mutuwa, sun mance da ita, tana nan ko kusa da su, kwana ne kawai bai ƙara ba da sai ranar ta kama su. Inna hadhihi tazkira, Allah ce wannan fa wa'azi ne muku tun daga farkon sura da nake ce muku, inna labrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, ayna yashrabu biha ibadullahi yufajjiruna tafjira yufuna bin nazari. Har kawo nan na kwadaitar da ku ne muku kowane irin wa'azi. Inna hadhihi tazkira faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Saura wanda ya ga dama ya ɗauki hanya har zuwa ga Allah Ubangiji, hanyar zikiri kenan, ɗariƙar kenan. To Allah ce sai kana so. To Allah ce ga abu in kai zai so ka, inna la yuhibbu tawwabina, ga abu in kai shi Allah zai baka babban rabo. Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna, ku zikiri mai yawa ku zan babban rabo. Amma Allah ce sai fa kana so. To da Allah ka so mana, tunda Allah zai so ka zaka samu babban rabo, ko ba zai gagare ka ba, kai mana. Tatajafa junubuhum an madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna nan suna ta roƙon Allah, Allah, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka kiyaye mu wuta, Allah ka ba mu yardarka, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka kiyaye mu wuta, Allah ka ba mu yardarka. Addu'a kenan, khawfan tsoron azabar Allah, wa tama'an da kuma kwaɗayin samun rahamar Allah da samun yardan Allah. Domin da farko mutum zai nemi Allah ya kiyaye shi azabar wuta ya bashi aljanna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Daga nan kuma zai ya wuce wurin ya komo yana roƙon Allah yardan Allah. Ya hawa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga amradatillah wallahu ra'ufun bil ibadi. Kamar yadda aka ce yardan Allah ta fi aljanna daɗi, sai ga yana ta neman aljanna, yana ta neman Allah ka kiyaye mu saƙonka, Allah ka kiyaye mu saƙonka, Allah ka ba mu yardarka, Allah ka kiyaye mu saƙonka, Allah ka ba mu yardarka. A maimakon da yana ce Allah ka kiyaye mu wuta ka ba mu aljanna, yanzu yana ce Allah ka kiyaye mu saƙonka ka ba mu yardarka. Khawfan tsoron saba wa Allah, wa ɗama'an da neman yardan Allah, khawfan tsoron azabar Allah, wa ɗama'an da neman aljannar Allah, kowa da matakin da yake kai. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, ko suna ciyarwa daga cikin abin da muka ba su. Saboda haka ne ake ba da rai da farko, wato rai gaba ke ɗaya Allah ne ya baka, ka ba da shi saboda Allah. Yana ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabili amwalikum wa anfusikum. Yadda zaka bar dukiyarka saboda Allah, ranka ma ka ba da shi saboda Allah. Ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Abinda ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarin abun ba, abun bai taba faɗuwa cikin zuciyar wani ma daga cikin bayin Allah. Duk wannan abubuwa ma tashtahi lanfusu wa talazzul ayun, abinda rai take so da abinda ido yake so ya gani yana cikin aljanna Fiye da yadda abin da ido bai taɓa ganin irinsa ba, kunne bai taɓa jin irinsa ba, bai taɓa faɗuwa cikin zuciyar mutum ba. Duk Allah ya ajiye wa bayinsa masu shiga aljanna, Allah ya sa da mu. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Babu wata rai da ta san iyakan abin da Allah ya ajiye wa bayinsa salihai na kayan jin daɗi, jaza'an saboda sakamakon bima kanu ya'maluna, abin da suka aikata, sakamakon abin da suka aikata. An sha faɗa dai kullum, wato wannan ana kiransa bisadul hikimati. Duk inda aka ce jaza'an bima kanu ya'maluna, za a sa mutane aljanna sakamakon aikinsu, za a sa mutane wuta sakamakon mugun aikinsu. Duk wannan ana kiransa bisadul hikima, wato magana da harshen shari'a kenan, ba magana da harshen haƙiƙa ba. Amma magana da harshen haƙiƙa, wa ma tasha'una illa in sha Allah, ba ka da wani abin da kake da iko ka yi tunani ko ka faɗa ko ka aikata. Wannan shine bisadul mashi'a kenan. Jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya ajiye mu'minai a cikin aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labarinsa ba, bai taɓa faɗuwa cikin zuciyar ɗan adam ba. A wani lokaci nake tafsiri, na yi wani kwatance, na ce yanzu misali da mutan da kamar shekara 70 da suka wuce, mutanen ƙauye masu kwana a gidan kara ko gidan zana, ana karanta musu ƙur'ani suna ji, ko suna karanta ƙur'ani suna jin ladan kayan lahira da yadda lahira take da komai. To yanzu haka misali a ce sun tafi ne sun yi bacci irin na Ashabul Kahfi, masu gidan kara, masu gidan zana, masu gidan ganye, a ce bacci suka yi ba bacci irin na Ashabul Kahfi, a ɗauke su kawai, kar a farkar da su sai sun je Hilton Noga, kuma a fitar da duk mutanen da suke ciki mata, a ɗauko su mata kyawawa daga ƙasashen waje wajen Pakistan, a yi musu ado, a tada mutum ya dawo cikin hankalin, sai kaga nan gidanka kenan, duk nan bari mu yawo da kai. Ai yawo da shi, ga samari an musu ado, ga ƴan mata irin na Pakistan an musu ado, ai yawo da shi a cikin Hilton Noga, a ce duk gidanka ne kai kadai, ce sadaqallahu azim, Allah yayi gaskiya, mun zo aljanna. Sai ce haza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursal, Allah yayi gaskiya, mun zo aljanna. Ina zamanin aljanna kenan, domin an nuna masa abin da idon wani bai taba gani ba, kunnen wani bai taba ji ba, irin wannan gidan bai taba faɗuwa cikin zuciyar masu kwana cikin gidan kara ba. Ya zo ya gani. To saboda haka aljanna haka take, wato duk abin da ka gani na duniya an kawo shi ne talle na lahira. In kayan jin daɗi ne an kawo maka ne ka taɓa, sai ka taɓa Allah ce maka ka ji akwai daɗi, ya ce akwai daɗi Allah, alhamdulillah akwai daɗi. Eh, to wannan fa na baka samfur ne, akwai na gaskiya a gaba, ga takardun application ka cika form, ka yi aiki ka samu na gaskiya, ka samu na gaskiya. In ko ka ɗauki wannan takardu da na kawo maka samfur kamar na a bango, to shikenan kai iyakan jin daɗin ka kenan. In ko an baka talauci ko ciwo ko baƙin ciki damuwa, sai Allah ce ka ji ba daɗi, eh, to ka nisanci ba daɗin lahira. Kaga wannan ba daɗin da yake samun ka a fili ne fa yake samun ka, in ciwo ne, in baƙin ciki ne, in talauci ne, a fili ne fa. Da lahira na cikin wuta zaka ji wannan. Maza maza ka nisanci da ka ji wannan ma ɗan ƙarami kenan ba daɗi, to ka nisanci babban. To kullum bashiran wa naziran ne. In an ba mutum jin daɗi an masa albishir akwai daɗi ga wanda ya fi wannan. In an nuna masa mai muni to an masa wonin, an ba shi tsoro akwai mummuna a gaba, kar yadda ya jefa kansa cikin muni. Malamai suna cewa in an ga kyakkyawan mutum sai a yi masa wa'azi, ce kaga Allah ya yi ka da kyau, don Allah kar ka sabi Allah, balle Allah ya ɓata fuska ka lahira ya jefa ka a wuta. Munan mutum ce kaga Allah ya kawo ka da muni, to maza ka kyakkyawan aiki fuska ka ta yi kyau a lahira, ka zama kyakkyawan mutum a lahira. Wannan duka komai wa'azi ne na Allah. Jaza'a bima kanu ya'malun, sakamakon aikin su.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Shin wanda ya zo mumini aka shirya masa ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu, yadda hadisin Abu Huraira ya faɗa, yadda wannan aya ta faɗa, ya yi daidai da mutumin da zai je ya maraice gaban Allah, Allah ya ce masa ba komawa duniya, Ka zo lahira kenan, a cikin wuta zaka dawwama, ni ba zan karyata kaina kana kafiri in saka aljanna ba. To wai wanda ya zo mumini aka shirya masa wannan irin aljanna, da wanda ya zama kafiri ya shiga wuta, sa zama daidai? Ai ba za su zama daidai ba. Ubangiji dama yana faɗa kullum, yana cewa su afanaj'alul muslimina kal mujrimin, ma lakum, na mai da mutanen kirki kan miyagun mutane? Ai ba za a yi haka ba. Miyagun mutane sun yi mugun aiki, a kai su mugun gida. Mutanen kirki sun yi kyakkyawan aiki, a kai su kyakkyawan gida. Afaman kana mu'minan kaman kana fasika la yastawun. Wanda ya zama mumini ya yi daidai da wanda ya zama fasiki? Fasiki a nan an ɗauki fasiki na ƙololuwa ne. Fasiki hawa uku ne, azzalumi hawa uku ne, mujrimi hawa uku ne. In an ce fasiki, to lamba na ɗaya shine kafiri, domin ko Iblis har yanzu wuce fasiki ba. Fa fasaqa an amri rabbi, shi Iblis ma fasiki ne. To kaga fasikanci ya kai ƙoƙuwa kenan, ba fasikancin da fi wannan. To akwai fasikanci na tsakiya, shine mutumin da ya rabu da manya-manyan kaba'iru amma yana yin waɗansu. Misali, baya neman mata, baya shan giya, baya sata, amma yana yin raɗe-raɗen mutane, yana ɓata sunayen mutane, yana ƙazafi wa mutane. Wannan ma fasiki ne. Amma da ya haɗa da neman mata da shan giya da sata, ya haɗa da haɗa wuri da girman kai da ƙazafi wa mutane, amma musulmi ne, to ya zama matsakaicin fasiki kenan. Ko wanda ya kare kansa daga manyan fasikanci yana yin makimanta, to shine ƙaramin fasiki. Sama Ubangiji yana cewa, summa awrasna alkitaba allazina istafayna min ibadina, fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Mutane waɗanda Allah ya zaɓe su ya ba su Alƙur'ani, mu jama'ar Annabi kenan, musamman ma mahaddata, to sun kasu kashi uku. Akwai wanda suka zalunci kansu, akwai wanda suke matsakaita, ba yabo ba fallasa, matsakaita ne. Akwai ko wanda suke sabiqun bil khairat, wanda da aka ce as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun, da aka ce sabiqu, ku rige rige, ku rige rige, sai suka zama su ne sahun gaba. To su ne wanda suke Allah ya kusatar da su zuwa fadarsa. Misalin zalimun li nafsihi, na taɓa buga wannan misali a baya, kamar mutane ne a ba su buhu, a zubar da kuɗin Najeriya a gaban su, kowa ya cika buhu. Shikenan, ga naira 5, takardar naira 5 5, ga naira 10 10, ga naira 20 20, ga naira 50 50, ga naira 100 100, ga naira 200 200, ga naira 500 500. To wani kan sai ya rasa ta 500 ɗin yake ɗaukan ta 200, sai ya rasa ta 500 yake ɗaukan ta 200. Wannan kuma ya fi sanin naira 5 ɗin nan da naira 10 da naira 20 su yake ta ɗauka. To mutumin da yake ɗaukan naira 20 zuwa naira 100, to shine matsakaicin mutum. Mutumin da shi ba zai ɗauki naira 100 ba sai ya rasa 200, ba zai ɗauki 100 ba sai ya rasa 500, to shine sabiqun bil khairati. To sai suka cika buhunan su, kowa buhunsa ya cika. Mai yawancin kuɗin da ya ɗiba naira 5 ne, da kyar ake samun naira 10 da naira 20, da mai yawancin kuɗinsa naira 20 ne, da kyar ake samun naira 100, da mutumin da yawancin kuɗinsa naira 500 ne, da kyar ake samun naira 200 ko 100, kowa ya cika buhunsa, wane ne ya cuci kansa? Mai naira 5 5 ya zalunci kansa, ya cika buhu amma kuɗi kaɗan. To akwai wanda ba ya wa fallasa, wanda ya ɗauki matsakaicin nan, amma wanda ya ɗauki na saman nan shine sabiqun bil khairati, as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, wanda suka maza maza. To duk masu sukan zikirin nan ba san zikirin ba ne, ba su kai wurin da za su ji daɗin zikiri ba, ba san zikiri san amfanin sa ba. Tunda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran katiran wa sabbihu bukratan wa asila. Ya ku mu'minai, ku wa Allah zikiri, zikiri mai yawa, ku zan tasbihi safe da yamma. Ba ya ayyuhan nasu yake ba, ya ayyuhal ladina amanu. Ka san amanu zababbun musulmi kenan fa amanu. Yanzu an zo wurin mu nan inda muke zaune a nan, aka ce an yi gwanjon wani kamfanin da ake sai da shi miliyan 500, amma yanzu an sallama miliyan 200. A cikin masallacin nan ba wanda zai biya nake tsammani. Kuma ƴan Najeriya za su biya, da irin waɗannan ba sa zuwa irin wannan wurin. To saboda haka in ake ya ayyuhal ladina amanu, to waɗansu mutane ne daban ake kira cikin musulmi, ba dukkan mutane ba. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum ake cewa, ya ku mutane ku bauta Allah.
Amma uzkurullah ko sallu alaihi sai ya ayyuhal ladina amanu, sai zaɓaɓɓun bayin Allah ne Allah yake ba su salatin annabi da yawa, yake ba su zikirin Allah da yawa, kamar misalin da muka yi dai wanda ya wuce. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya min qurrati a'yun afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun amma alladhina amanu wa amilus salihati wa lam
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan. Amma alladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, kamar yadda aka ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa. Wanda suka yarda da maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani, suka yi kyakkyawan aiki, waɗannan kan jannatul ma'awa, aljannan dawwama, lahum ta tabbata gare su. Nuzulan shine masaukin kayan gara na masauki da za a fara yi musu kenan. Wato aljanna ce za a ba su, wato kayan sauka na baki, amma makomarsu wajen Allah. Wato za a baka aljanna ne kaman an maka bakunta, kayan sauka ne wannan kan tukuna. Nuzulan bima kanu ya'malu, wato kayan sauka ne a ba su aljanna, amma babban abin da za a ba su shine zuwa wajen Allah. Lillazina ahsanu husna wa ziyada nuzulan, kamar yadda in kayi bako ka masa ruwan sha, ka kawo masa fanta, ka kawo masa wani abu ne wanda ake gabatarwa na barka da zuwa, barka da zuwa, to shine nuzulan. A nuna masa inda zai huta kamun a kai shi masauki, a kawo abincin gaskiya. Nuzulan bima kanu ya'maluna, wato za a saukar da su a musu kyakkyawan masauki na garan baki da ake cewa. Amma allazina fasaqu.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
أما الذين فسقوا مأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Kaji dai abin da za a yi wa wanda ya imani ya kyakkyawan aiki. Ya kai mai jin wannan karatu, kai imani ke kyakkyawan aiki don ka samu kyakkyawan masauki a wurin Allah. Wa amma allazina fasaqu, amma wanda suka bar hanyar Allah, suka kafirce ko suka fasikance, fama yahumun naru, magana ɗaya kawai, makoma su wuta. Kullama aradu, wato za a sa su wutan fa a daddaure za a kai su wutan, a daddaure, a daure za a kai su wuta, kamar yadda ayoyi suke faɗa kullum. Fa ma nuta kitabi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitani kanat alqadiya ma aghni anni maliya halaka anni sultaniya. Allah ce khuzuhu fa ghullu, ku kama shi. Kaji kukan da suke, wayo mulki na ya tafi a banza, dukiya ta ta tafi a banza. Allah ce khuzuhu, ku kama shi, fa ghullu, ku daure shi, thumma aljahima salluhu suma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku, ku daure shi da sasari mai sabi 70. To a daure mutum a jefa shi a wuta, abincinsa wuta, laysa lahum ta'amun illa min dari, abin shansa wuta, lahum sharabun min hamin wa azabun alim ma kanu yakfuruna, shimfidarsa wuta, murfinsa wuta, lahum min jahannami mihadun wa min fawqihim ghawash. Saboda haka jama'a mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Kullum aradu yukhruju minha uidu fiha, ko ba yaushe suka yunkuri suna neman fita sai a sa guduma a buge ko ma dai a mai da su cikin wutar. An yakhruju min uidu fiha wa qila, sai a ce musu zuqu azaban nari, ku ɗanɗani azabar wuta, allazi kuntum bihi tukazzibun, wanda kuka sha ƙaryatawa ɗin nan, ku ɗanɗani azabar wutan da kuke ƙaryatawa ɗin nan dai. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu.
Ga Abubakar mai aiki a gidan rediyon tarayyar Najeriya zuwa gare ka, bayan gaisuwa tare da fatan alheri, ina fata malam zai taimake ni, yarinya ta ce tabbata danganta da halin yanzu, ko ya ka taimake ni da wata addu'a da zai min gari ko kuma ya min addu'a Allah sa inganta.
Allah dawo da ita lafiya lau, Allah dawo da ita lafiya lau, Allah dawo da ita lafiya lau. Inna wala raqila qadir, inna wala raqila qadir, Allah dawo da ita lafiya lau. Barka nan sallallahu.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mutuncin mu da addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu.
Allah sa mu zauna lafiya. Allah biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurinmu. Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka wa shehunanmu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ji musulmi maza da mata, rayayu da matattu. Allah kiyaye musulmi a duk duniya. Allah kiyaye musulmi a Najeriya. Allah ɗauka musulunci, Allah karya kafirci. Allah taimaki masu taimakon musulunci, Allah karya masu taimakon kafirci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah kiyaye mu, Allah sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina. Bismillahir rahmanir rahim. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.